Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin So don Rayuwa, kashi na 16. Lafiyarki kuwa kika shigo kamar wacce aka koro? Mama da ta ɗago tana kallonta da mamaki ta faɗa. Ƙarasawa ta zauna cikin falon tana sauƙi ajiyar zuciya. Ta ce, ba komai mama, kawai dai ya Fawas ne yake son ɗaura min ciwon kai. Yawwa mama, please and please ki sanar da ni mana a yanzu labarin ki ke da daɗi na, na san akwai zazzafar soyayya fa, kin ga sai na ɗauki kos ba? Isha ta yi maganar tana kashewa maman nata ido ɗaya. Dukan wasa mama ta kai mata tana murmushi. Ta ce, ja'ira, ban san yaushe kika koma haka ba wallahi. To kwantar da hankalinki, yanzu zan sanar da ke komai ko na samu ki ƙyale ni. Dariya Isha ta sake sake cike da farin ciki, ta rungumo maman cikin yanayi na alfahari. Take cewa, you are the best mama ta. Murmushi mama ta yi, sannan ta gyara zama tare da fara bata labarin kamar haka. Mun fara haɗuwa da mahaifinki Marafa ne a ƙasar New York. Na je karatu, shi kuma wani aiki ya kai sa a lokacin. Mutunci ne ya fara shiga tsakaninmu, kafin wata soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu. Nan muka fara soyayya cikin aminci da tsafta, har ya kammala aikin da ya kawo shi ƙasar ya tafi ya bar ni cikin kewarsa. Domin kuwa Marafa mutum ne da ya iya sace zuciyar mace kai tsaye, ita kanta ba tare da ta san hakan ba. Kuma tun a lokacin ya faɗa min cewa yana da mata, kuma insha Allah baya da haufi a kanta, domin tana son shi sosai kuma tana gudun ɓacin ransa. Sai dai ashe ba haka abin yake ba. Haka dai al'amura suka ci gaba da tafiya, ta kai har iyayenmu sun san da maganar haka. Har na kammala karatu na dawo gida, nan aka ɗago da maganar bikinmu da mahaifinki, har aka sanya bikinmu watanni 5. Ashe ba a nan gizo ke saƙar ba, a can Lagos Jidda uwar gidansa tana can tata da bala'i da masifa akan auren da Marafan zai ƙara, wanda ta baiwa kowa mamaki, domin kuwa ashe dama lumbu-lumbu ta musu wutar ƙaiƙayi. Don haka hankalin mahaifinki ya tashi sosai, domin ko a idon zuci bai zaci za ta taɓa bashi matsala makamanciyar hakan ba. Sosai ta yi hauka akan bikin, kafin kuma daga baya aka ga ta koma ta yi luf, har Allah ya nufa aka ɗaura aurenmu da Muhammad Marafa a ranar wata Juma'a wacce ta yi daidai ga 25 ga watan 5 na Mayu. Biki aka yi sosai na kecere ne a wancan lokacin. Kasancewar ni kaɗai ce ya mace tilo da mahaifiyata Mo Jadda da kuma mahaifina suka mallaka. Biki ne na 'ya'yan gata da ya ƙayatar sosai a garin Kaduna, da ke asalinmu haifaffun garin Kaduna ne. Sati guda iyayena su Moha suka kwashe ana shagalin bikina, wacce uwar gidan Marafa da ta daina duk wata haukarta lokacin ta ziyarci duk wasu shagulgulan da aka gudanar. Kasancewar iyayenmu ba wai masu zargi ba ne, ya sanya babu wanda ya san da cewar kwantan ɓauna Jiddan ta yi. Sai da satin bikina ya juyo, kana aka miƙa ni Legas gidan mijina Muhammad Marafa. Alhamdulillah, domin kuwa ban samu matsala da kowa ba da ke gidan, ciki kuwa har da Jidda abokiyar zamata. Na rungumi yaranta biyu sosai a lokacin, mace da namiji. Komai ni ke yi musu, ashe ba haka abin yake ba. Watan mu 3 da aure da mahaifinki, wata tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Istanbul. To daga nan ne komai ya fara. Nan Jidda ta fara bijiro min da duk wasu mugayen halayenta muraran. Sai dai uwar mijina Hajiyar su Marafa na ƙaunata sosai tare da matar yayansa Um Samir. Sai dai sam ɗayar matarsa Mum Marwan ba ta ƙaunata ko kaɗan. Sosai Um Arif da ta kasance 'yar ƙasar Egypt take nuna min so da ƙauna na gaskiya. Bai fi 1 month da tafiyarsa ba, na fara laulayin cikinki. Sosai cikin ya zo min da laulayi, ga ba wani rangwame nake samu ba daga Jidda. Amma haka nake matuƙar daurewa, domin na san da mahaifinki ya dawo komai zai daidaita. Sai dai ashe wannan damar makan babu ita. Sosai muke yin waya akai-akai da mahaifinki har da video call. Sai dai nakan yi duk yacce zan yi na ɓoye cikin da nake da, wanda na shirya masa surprise na bazatar hakan. Haka har ya cinye watanni 7 muka shiga na 8, shi ma sai ƙarshen sa ya shirya dawowa. Dawowar da ita ce ta yi sanadiyar rugujewar komai bisa makircin matarsa da na faɗa. Duk sanda suka yi waya da ita, ashe ita tana tambayar saran da zai dawo, har ƙarshen watan ya kama ya faɗa mata, ya ce ni ma zai kira ni ya faɗa min. Amma ta yi saurin katse shi, tana ce da shi tun da ni amarya ce kawai ya bari ya yi surprise ɗina. Ashe da kitimurmurar da ta ƙulla min ni ban sani ba. 11:30 na daren ranar, wata ranar Juma'a da ba zan taɓa mancewa da ita ba. Jirgin Muhammad Marafa ya sauka a garin Lagos, wanda ni kuma ya daidai da lokacin na jima da yin bacci, ban san wainar da ake toyawa ba. Ashe wani ƙaton gardi Jidda ta kawo min har cikin ɗakin barci na, ya zo ya kwanta a bayana ba tare da sanyina ba.
Sai kuma ta dakata sakamakon kukan da ya taho mata, wanda ya sanya Isha saurin tarota jikinta, wanda ita ma nata jikin ya soma rawa zuwa lokacin. Kafin a hankali ta ɗago kanta tana kallar saman pop ɗin da ke ɗakin, kana ta furta, "Haƙiƙa wasu matan sukan bani mamaki na rashin tsoron Allahnsu. Na rasa mai mata suka ɗauki aure, domin shi aure ba kamar wasan kwaikwayo ba ne ko yarjejeniya ta ra'ayi ba, domin kuwa shi ibada ne mai nauyi kuma da sakamako mai tsanani idan aka yi wasa da shi. Inda za ki kalla wasu matan su ne zuwa wajen boka saboda miji da kuma kishiya, suna shaye-shayen magungunan mata marasa amfani da kan gado saboda namiji da kishiya, su ne bleaching saboda namiji, ke da komai da komai ma duk saboda ki raba miji da abokiyar zamanki. Wallahi mata su canza tunani, ita fa duniyar ma kanta barinta za mu yi wata rana, ballantana namijin da za ki kashe kanki saboda shi, ko ki kai kanki wuta duk a ta dalilinsa, wanda da zai ga kina neman cikon wani lada ƙwaya ɗaya a ce shi ne ya hana ki shiga gidan Aljannatul Firdausi, wallahi kina kallo zai gudu ya hana ki. Kin ga kenan kin yi aikin meye? Wannan ɗabi'a ce ta rashin tsoron Allah. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace ya shiryar da mu baki ɗaya, domin kuwa ina mamakin haka da kuma jin tausayin masu aikata komai akan miji ranar gobe kiyama wallahi." Ta kai ƙarshen maganar idanunta na zubowa da ruwan hawaye, tare da ci gaba da faɗin, "Ihu da kururuwar mutanen da suka cika ɗakin ne ya farkar da ni, wanda buɗe idanuna da zan yi, a nan idanuna suka min kyakkyawan gani da kuma mummunan gani. Domin na farkon da ya ganan Muhammad Marafa tsaye gabana, gefe da inda nake kwance kuma ganan wani matashin saurayi wanda yake tsugunni hannunsa riƙe da zileƙarsa. Ihun a taimaka kwarton da Jidda ta sake bugawa ne ya dawo da ni daga suman wucin gadin da na tafi. Jikina ne ya soma wata iriyar rawar tsoro da tashin hankali na ban mamaki, domin ni dai na san ƙalau na kwanta, don tun guntun juice ɗin da na ɗauka akan danin na sha, na soma jin baccin da ban taɓa jin irinsa ba. Amma kuma sai gashi cikin ƙudura ta Ubangiji na farka da wannan mummunar gani da jin da na yi. Nan na yunƙura na tashi da cikina da yake dab da shiga watan haihuwarsa. Saukar idonsa akan cikina ne ya sake tabbatar masa da cewa lallai ta tabbata dai kenan maza nake tara masa a gida, wanda har gateman ɗin da ke gidan ya bashi tabbacin hakan. Bakina da ke son fasa ihun neman taimako na Ubangiji na, na sa hannuwana ina toshe su domin ganin yadda Marafa ya tunƙaro ni gadan-gadan cikin wani irin fusataccen yanayi na zallar ɓacin ran da ban taɓa ganinsa ciki ba. Nan ni ma na yi kansa, wanda a daidai lokacin da na kai zuwa gare sa ya ɗauke ni da wani kalan bahagon mahaukacin marin da ya kusa kurmantar da ni, amma ban damu da hakan ba. Burina a lokacin kawai shine na fahimtar da shi gaskiyar abin da ke faruwa. A lokacin Jidda ta ma wannan saurayin da ta kawo sayin na ya samu ya fece, nan ko ya arce a nakare, wanda dama sun haɗa baki da gateman na gidan ya buɗe masa ƙofa already. Sai da ta tabbatar da cewar ya kusan fita, take furta, "Ku tare shi zai gudu." Nan fa Marafa tare da daɗin Samir suka rufa masa baya, sai dai har ya ture gateman ɗin da dama sun shirya hakan ya gudu. Nan ya dawo cikin gidan idanunsa ko gani ba su yi. Ya dubi tsabar idanuna yana mai furta cewa na fice na bar masa gidansa, domin kuwa ya tsani ganin wannan mummunar azzalumar fuskar tawa. Amma ban damu da mugayen kalaman da yake jifa na da su ba. Nake ce masa ya tsaya ya fahimce ni, wallahi sharri ne, sharri aka min, amma bai ko saurare ni ba. Faɗi nake, "Marafa kar ka min haka, wallahi ina son shi, ba zan taɓa cin amanar aurensa ba." Haka ya sanya ƙafarsa yana yin bol da ni, wanda a take yayansa Utman ya ɗauke sa da mari, yana ce da shi baya da hankali ne, ko kuwa dai bai dubi halin da nake ciki ba da zai yi bol da ni haka. Riƙe da kuncin nasa ya buɗe bakinsa ya ce na je ya sake ni saki ɗaya, kuma na rubuta na ajiye wannan cikin da ke jikina ba nashi ba ne, domin kuwa dududu ma zaman wata nawa yayi da ni, wanda hakan ya tabbatar min da cewar lallai bai san hukunci irin na Ubangiji ba, wanda a daren farkon ma da aka kai amarya takan iya samun ciki, bare ni da sai da muka yi zaman watanni 3, wanda muka yi su cike da so da ƙaunar junanmu. Ina kuka ina roƙonsa haka ya kore ni, har da min Allah ya isar duk ran da na bari ‘yar ko ɗan da ke cikina ya yi amfani da sunansa a matsayin mahaifi, ballantana ga na kai ga kawo shi cikin gidansu. Haka daga ni sai wayana, sai kuwa doguwar hijabata da ke kan bed ɗina na iya ɗauka, sai kuwa fasfot nawa da kuɗaɗen da na buɗe loka na ɗiba na fice na bar gidan. Duk yacce Samir ta so da na haƙura na kwana wurinta, iyawa na yi.
Iyayensu kuma ba ma su san abin da ke wakana ba. Ina dab da fita, Jidda da kuma Mum Marwan, kishiyar Samir, suka bayyana gabana tare da ce min sun gama da ni kuma saura ita ɗayar. A nan na tsaya na yaɓa musu magana tare da ba su tabbaci akan cewar lallai insha Allahu tun a nan gidan duniya sai sun girbi abin da suka shuka da hannunsu. Haka bai san ta yadda aka yi na mai da kaina da kaina gida ba. A lokacin da na zube gaban mahaifiyata Mo Jadda, ina fasa mata kukan da ban samu damar yinsa ba. Nan na sanar da ita komai da ya wakana a rayuwar aurena har kawo ma wannan bakar ranar. A kuma washe garin ranar na tashi da naƙudar da tsabagen mummunar tashin hankalin da nake a ciki ya haifar min, wanda sai da na yi 2 months a kwance a gadon asibiti ba tare da na san inda kaina yake ba. Sai farkawa na na ganki gabana an yi min aiki an cire ki, tare da mummunar ciwon zuciyar da shine ya kusa tafiya da numfashina akan hakan. Na fuskanta rayuwa sosai wanda na kasa mance komai, ga kuma yadda aka yi zancen ya fita waje. Duk inda na ratsa nuna ake wai mijina ya kama ni da kwarto ya sako ni, ga nan har da tukuicin 'yar shege. Iyayena da 'yan uwana farin cikina shine nasu farin cikin da kwanciyar hankalinsu. Don haka saboda ni suka tattaro suka dawo nan Abuja da zama. Amma duk da haka ban tsira ba daga wajen matan yayyen nawa. Ya kai ya kawo duk wani wanda zai raɓe ni sai ya san da hakan. Ciki kuwa har matan 'ya'yansu da ake aurowa surukan ke ba su labari, wanda babbar aminiyata Maman Fawaz ita ma ya kai ta fita daga sabgana har zuwa wannan lokaci da Ubangiji na ya nuna min, domin kuwa dama na san cewa ita rayuwar duniya da kowa ke kallo tana iya juya ma kowanne baya ajin da yake tamkar yacce rayuwar mutane ita ma take iya sauya mana a duk lokacin da ta yi niyyar sanjawar kuwa. People change, things go wrong, just remember life goes on. Sauyi na rayuwa yakan zo lokaci ɗaya ne, wasu lokutan kuma sauyin kan zo ma da tarin ƙalubale na rayuwa ne. No one is born with positive passion. This power is ignited by inspiration. Komai na da alaƙa da yadda tsarin ƙaddarar mu take. Ko yatsun hannuwanmu idan muka duba suna da bambanci da junansu. Saboda me za mu tsaya ɓata ma kanmu lokaci wajen ja da ƙaddarar da Ubangijinmu ne ya ƙaddarta mana? Godewa Allah ya kamata a ce mun yi yayin samu ko rashi, don ba mu isa ja da hukuncin Ubangiji ba. Amma idan muka yi haƙuri da juriya, Allah na tare da mu a kowanne yanayi, matuƙar addu'anmu na karɓuwa wajen Ubangiji. Domin kuwa ita addu'a ita ce gaba da komai, maganin komai take yi, muddin muka dage wajen miƙa buƙatunmu, to kuwa tabbas wata rana za mu dace. Wannan shine hasalin cikakken labarin auren mahaifinki da na yi da kuma ƙalubalen da na fuskanta. Kuma ko a yanzu na faɗi na mutu, alhamdulillah Isha, domin kuwa Ubangiji ya cika min mafarki da kuma burina. Ta kai ƙarshen zancen nata idanunta na sake zubowa da ruwan hawayen, wanda ya sanya tarin jama'ar da ke tsaye wurin tun farkon soma zancen nasu sulalewa a wurin, kafafunsu ma na rawa, suna zamewa su yi ƙasa, suna son su yi koda numfashi mai ƙarfi ne, amma ƙirjinansu ya toshe ya tsaya musu cak da aiki. Wani abu mai nauyin gaske na danne musu ƙirji zuwa maƙoshinsu, ciki kuwa har da ma da ta san da cikakken tarihin komai. Su kuwa ahalin Marafa da saukar su kenan cikin mansion ɗin, mahadin ta musu jagora zuwa ɗakin mama ɗin suka dakata cak tun daidai da lokacin da Ishan ta ce da ita ta bata labarin tarihin rayuwar aurenta. Wani irin rawa da tsantsar ɓacin rai ne ya wanzu a fuskar hajiyar su Marafa, domin kuwa ɓoye mata asalin labarin suka yi. Suka ce da ita iyayenta ne za su bar ƙasar, suka ce dole sai sun tafi da 'yarsu. Ita kuma a lokacin ba abin da ta fi so irin cikin da ke jikin mama ɗin. Marafan kuwa idanunsa ne suka yi wani irin ja, yana kasa hana hawayensa zuba sosai jin daga gare ta, domin shi ma abin da ya sanadiyar tonuwar asirin Jiddan kama ta yi da ƙawayenta tana shewar kan cewa ai dama ta faɗa musu ita tafi ƙarfin kishiya. Tsab ya gama jin komai. Ai kuwa a ranar bata kwana nata gidan auren ba ita ma, ya sake ta bayan ya ƙwace jaririyar da dama barkatunta suka zo mata. Daga nan ne ya ɗauke ta ya kai ma Samir ɗin, da ita ma dai ta takaddarar ko ya ce kishiyar ta kusan ɗaura mata hauka, har ɗanta ya ɗauke ta yana barin musu ƙasar. Wata kyakkyawar ajiyar zuciyar samun cikakkiyar nutsuwa dukkansu suke saukewa, ciki ko har da daɗin Samir. Da dama yau ce ranar da suka yanke za su dawo kan batun auren Samir ɗin.
Da suke son a cikin one month ma a yi a gama komai tun ma kafin ya zo ɗin. Kallo ɗaya hajiyar tasu ta musu tana ɗauke kanta tare da furta musu, "Kun yi daidai." Daga nan ta shige ɗakin mama. Jikinta ta janyo tana mai furta, "Sannu irin nan, lallai kin ga rayuwa. Amma shi Allah dama ba azzalumin bawansa ba ne. Ga nan cikin ruwan sanyi ya gama bayyana gaskiyarsa. Ce alhamdulillah, ki ƙara gode masa." Sosai ta nemi yafiyar mama da ta duk ahalin na Jaddis, inda ita da kanta ta sake warware musu komai bayan an tara su. Ji daga bakin mai ita, wato mahaifiyar Marafa, da kuma shi kansa Marafan ya sanya munafukai yin sumu-sumu ya an jijjiga bera a buta. Nan mawajar da ta yi sanyi a ranta, domin ko ba komai kimar ‘yarta za ta dawo tare da ta ‘yar jikarta, su yi faɗa su yi daɗi, wato Ishan. Few 3 days earlier, Samir kuwa ƙarfe 5:25 na yammacin ranar cip cip jirgin da ya taso daga Lagos ya yi dirar mikiya a cikin babban airport na babban birnin tarayya Abuja. Cikin nutsuwa duk wani fasinja da ke a cikin jirgin suka fara fitowa sannu a sannu. A mugun natsi Samir Utman Kampalas ya sanyo kansa daga cikin jirgin. Yanda ya rufe idanunsa da eyeglasses blue kuwa ba ƙaramin ƙara saka fuskarsa ƙwarjini da bayyana tsantsar kyawunsa mai sanyi hakan ya yi ba. Fuskarsa yau kam ƙawace da kyakkyawan murmushin da ya sanya kowa kallonsa. A hankali ya fesar da sassanyar numfashi daidai lokacin da ya fara taka step na farko, wanda ya fito da kansa zuwa sararin garin Abuja, yana shakar iskar da bugun numfashinsa ke rayuwa a ciki. "Ya salam," ya furta saboda wani irin ni'imtaccen iskar ƙasar da ya ji ta mai wani irin daɗi mai cike da salama da ya shaƙa, wanda yake shiga duk ta inda wata hudar gashi yake a jikinsa. Wani irin amintaccen numfashi mai cike da yanayin sauƙi ajiyar zuciya ya sauke. A hankali ya ci gaba da taka step na benen yana sakowa zuwa ƙasa. Wasu shagun haɗaɗɗun dunkulallun manyan luxury cars ne suka kutso kansu cikin airport ɗin, wanda suka kasance mallakin mallakansa ne, wanda kowace bayan mota maimakon lamba ɗauke suke da sunansa, domin kuwa ba a taɓa ganin motocin da suka kasance mallakinsa ba ɗauke da lamba irin ta sauran motoci, wanda kai tsaye kowa ta sunan ne yake sanin mamallakin motocin ko mallakin waye. Cikin wannan ajin nasa ya shige motar da aka buɗe masa, wanda kafi yaransa ne a wurin suka kuma zo ɗaukarsa. Tunda suka baro cikin airport ɗin ya kwantar da kansa jikin kujera, ya yi shiru, idanunsa da ke da cikar baƙin gashi da gira a sama suna a lumshe suma. Kai tsaye lodge nashi suka fara yada zango. Isha kuwa riƙe take da kafar beninta daga saman ɗakinta, domin kuwa Samir ne ya kira ta ya ce ta zo, za ta ga wani babban surprise da ya shirya mata. Hanzarin riƙe raila na benen ta yi a lokacin da idanuwanta suka sauka kan fitattun motocin da suka shigo mansion ɗin, kafin kuma ta saki wata munafukar ɓoyayyiyar ajiyar zuciya a can ƙasar ranta, domin kyakkyawan ganin da idanuwanta suka mata. Wani irin shiru a gun ta yi tana mai binsa da kallo da idanunta da suke cike da kewarsa. Cikin hanzari kuma ta nufo ƙasar domin isa gare shi. Cikin natsuwa take ci gaba da tafiyanta, kamar kuma daga sama ta ga an sha gabanta, tare da tare mata hanya an yi blocking mata hanyar wucewar. Daidai kuma da fitowar mahajjar da tare da mahaifin Latif. "Je ki shigo da shi," daɗin Latif ɗin ya furta, wanda ya sanya Latif ɗin ba ta hanya dole. A katon falonsu wanda yake ɗauke da duk wani nau'in jin daɗin rayuwa, kusan duka kowa dama na falon ana yin dinner, so ita kuma yau bata fito ba, donut da cake ta ci. Slowly Latif ya shiga buɗe idanunsa da ya ji sun masa nauyi lokaci guda, na ganin wife nashi tare da wani namijin ba shi ba, don haka ya sake lumshe idanunsa haɗi da mitsitsika su yana ƙoƙarin saita kansu, wai ko gezau suke masa, don ko da wasa bai taɓa mafarkin hakan ba inda ba wa shi kansa ba ne. Buɗe idon yayi da yanzu ne ya sake lumshe su dama, tare da juyawa ya sake kallar inda take tsaye tare da wani. Kansa ya ɗauke a kallonta yana maida shi zuwa ga iyayensa don neman ƙarin bayani, domin kuwa bai san da komai ba, don rufe musu su dukansu aka yi. Kuma iyaye matan da ke dama haka suke so, sai ba su tsegunta ma yaran nasu ba. "Daddy, wafi na kalla tare da wani, dama wannan matsiyacin likitan da ya ɓalla min hannu shine bakon da za ta shigo min da shi har cikin gida?" Sai kuma ya mai da kallonsa kan Samir ɗin tare da miƙewa a mugun fusace yana yin kansa. To, lallai da rabon za a sake ɓalla hannun a karo na biyu kenan, ko kuwa shi ma ya ɗauki fansar abin da aka yi masa. To, mu dai haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda labarin zai kaya da kuma jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.